Abu na farko daga cikin ababen da idan mai azumi ya aikata su azumin shi bai lalacewa shine idan mutum yana da azumi, wannan azumin na farilla ne ko azumi na nafila ne, cikin watan Ramadana ne ko a wajen watan Ramadana, sai mutum ya manta sai ya sha ruwa ko kuma ya sha wani abin sha ko kuma ya ci wani abinci amma bisa kan mantuwa, to a nan na farko baka da zunubi, saboda duk abin da mutum ya yi kan mantuwa Allah ba ya kama shi da shi. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Sannan abu na biyu, babu ramko a kanka. Dan hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Annabi ya ce duk wanda ya manta alhali kana da azumi sai ka ci wani abu, kuma menene daga cikin ababen da ake ci, ko kuma ka sha wani abin sha, Annabi ya ce to wannan azumin naka ka cika shi, sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ne ya ciyar da kai, Allah ne ya shayar da kai, ma'ana bonus ce ka samu, kyauta ce ka samu daga Allah. Wannan hadisi bayyane yake, ƙararre yake a sarari, hujja ce yankakka cewa duk wanda ya ci ko ya sha a bisa kan kuskure ba zunubi a kan shi, ba kafara kuma babu ranko. Wannan ita ce magana ingantacciya sahihiya wanda ita ce ta dace da fatawar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan abu na farko kenan.